Musu matsayin Maryam a cikin Alƙur'ani.
مكانا شرقيا.
To lokacin da aka kai ta masallaci, mun ji dai cewa Allah shi ya karɓi renanta, iya ba ta abincin aljanna, ba a kashi ba a fitsari, Allah ba mu aljanna, kun ji. To tana nan ta taso, sai ta zama 'yar shekara 10. Me zai faru? Sai ta ji jini ya zo mata irin wanda ke samun mata wata-wata na al'ada. To kaga a shari'ar musulunci ba zancen matarka ta je masallaci ba, in tana jini a ɗaki ma kar ta sallah ko? In azumi take azumin ya rushe, in ya wuce sai ta rama, ya sallah ce ba za ta rama ba. Kuma aka ce kai in matarka na jini ma Qur'ani ma kar ta karanta, kar ta taba shi da hannu. Malamai suka ce saboda me? Aka ce hukuncin ta ɗaya da mai janaba. Mai janaba ko ba a yadda karanta Alqur'ani ko ya taba shi ba. Aka ce a'a, janaba kai ka sa kanka janaba. Yanzu nan ma ka iya zuwa ka shiga janaba ka yi wanka ka dawo nan mai sallah da kai ko? To jini kuwa kaga lokaci ne da abin. Jini ko bata gayyato shi ba ko bata isa tsaye da shi ba. Kuma in ta wankan ma dai ba zai tsayin ba ko? Kuma ba ma kwana ɗaya yake ba, zai iya 3 har 7 har 10 ko? Suka ce in ya kai ya wuce 15 ne ma zai zama larura. To aka ce yaya tana musulma ta kwan 10 babu karatun Alkur'ani? Wannan malamai ne suke faɗin wannan fa da ke su matan su da karatun suke. Mu matan yanzu ai ba sa karatu. Allah malam ba su. Haka kawai wani yanzu wallahi matarsa ko sallah baya damuwa ta yi. Ga sunan ba ruwanka da ta ce ɗaura ɗan kwali ko ta hiki karatun Qur'ani ko zo mu yi. Ko kai ka zama limamin ma ka tattara ka yi musu sallar a gida. Allah kiyaye. Eh, ku riƙa sa matan ku suna karatun Alqur'ani. Eh, kaga aka ce to ba laifi a ba ta damar ta yi karatun Alqur'ani. Aka ce kai an yadda matarka tana jini komai ma ta yi, amma banda abu huɗu. Na farko kar ta yi sallah sai ta ga jinin nan, wannan abin ya zo na ƙarshe kenan, to an heta ta da sallah. Sannan abu na biyu, kar ta kwanta da mijinta, ma'ana kwanciyar aure. Amma an yadda ma in ita kaɗai ce matsuwa ta yi matsuwa sai ta kunzugu ku yi wasa, in ji manzon Allah. Rigar nono za ta sa, hoda ce, abin da zai ɗebe maka kewa, sai dai jan kunnen da ake ma kar wasa ini sa ka ce kunce mu gwada haka ba. Ma'aiki ya ce wanda ya kwanta da matarsa ta dubura Allah ya la'ance shi. Wanda ya tirsasa mata tana jini ya yi kuskure. Hadisin annabi yake sai ya ji ya yi sadaka da dinari. In baka da kuɗi ka je masallaci ka yi istighfari, laifi kai. Kuma ma ana tsorace maka kwanciya da matarka zaka ɗauko ciwon da ba maganinsa a duniya. Ai kaga shi yasa Allah na ƙaunar mu ya ce fa'ata zan nasa a fil mahiri. In dai yana jini to ka kaurace mata, saboda al'adar nasara in matarsa na jini zai kwanta da ita kafin bayyanar manzon Allah. Al'adar ba yahude in matarsa na jini ba zai kwanta da ita ba, ba zai ci tuwonta ba, ba zai taɓa jikinta ba, ba zai shiga ɗakinta ba. Kaga ga nasara yadda suke, ga yahudu, sai Allah ya tasar mana rasulullah. Shi ko ba zai bi yahudu ba, ba zai bi nasara ba. Sai aka nuna ma a musulunci matarka na jini kwanciya kan an haranta ma, amma ba za ta zama abokin tsantsaninka ba kuma. Eh, to kaga muna zancen kuma marar miji za mu shiga. To shikenan sai ta ga jini, sai ta gangara gidan dangi. To da jini kuma ya ɗauke sai ta tafi wajen wanka, za ta koma wajen ibada. Qur'ani yake cewa dai makanan sharqiya ko, wato ga ta ta zo gefen ruwa, ta yi irin kukulle ciyawan nan koriya ta gefen ruwa, ta zo da ƙwarya ta ɗebo ruwanta sai ta wankan ibada ta gama. To ta gama wanka, ta ɗauko ɗan tofinta ta ɗaura da zani, ta sa riga, ta ɗauko ɗan kwali ta ɗaure gashin kanta. Dan yanzu nan za mu ga Allah ya ko Jibrilu mala'ikan rahama. Ka san idan gashin kan mace iya waje, mala'ikan rahama ba zai zo guri ba. A shari'ar musulunci mace ta yaye gashin kanta, ta yaye cinye ta daɗe. Ta zaga kafare suka watso tsareci duniya suka zalunce mu. Ga ƴaƴanmu duk sun koyi tsarecin yanzu. Yanzu ko a sallar na ai da gashin suke ado. Babbar masifa ce. Kai kuma yarka te shampo ta wuce, kai ba dan kwali wai kai ne iwaye. Eh, ba mu rayuwar mu tashin faɗa kan barna, Allah ya kiyaye mu. To kaga an ce sai da ta sa ta tirarta. To a wannan guri ne Allah ya yi ikonsa.
فتمثل لها بشرا سويا.
Allah ya ce tana wannan hali fa arsalna ilaiha ruhana, sai na aika mata sahibul wahayi Jibrilu. Yayin da ya zo gare ta mukalla Qur'ani yake fatta masallaha bashar, sai ya zo mata iya matashin saurayi ba larabi, babu kura a jikinsa, ga ta karamar yarinya ba nasariya. Miƙewa da za ta leka sai ta ga kai tsaye wancan saurayin ya taho fa gare ta ba fashi, kamar zai zo yi wata tambaya, kuma ta ga ah, nan ba hanyar jama'a na tara ba, balle in ci hanya ce zai zo yi wuce. To da ta tsorata ta ga da gaske yake, sai take magana. Ta ce kai bawan Allah, ina haɗa ka da Allah kar ka zo nan.
إن كنت تقيا.
In kai mai tsoron Allah ne. Babbar magana. Jibrilu ku su suka san Allah, su ko saƙon ba su da Allah ya tsine wa shaitan saboda bai sujada ga Adam ba. Da suka duba malantar shaitan da irin ibada da iwa Allah, yau gashi a wannan hali, da Mika'ilu da Jibril sai suka tashi suka baza fuka-fukansu suna kuka, suka sheka suna yawo sararin Allah. Allah ya ce ku dawo, kukan me kuke? Suka ce Ubangiji wa zai amince wa makarinka? Yace ku zo, ba za ku shiga wannan da'irar ba. Eh, su suka san Allah. Saboda haka ya ce in kai mai tsoron Allah ne, sai kalle ta yi magana.
To ai ni ma'aiki ne daga ubangijinki.
لك غلاما زكيا.
Na zo in baki labarin ɗa tsarkakakke, Allah zai miki baiwa da shi.
يكون لي غلام.
Ta ce bawan Allah, kaka ɗa zai samu gani Maryama?
ولم يمسسني بشر.
Namiji bai taɓa shafa ta ba ta zawujin da aure.
ولم أك بغيا.
Kuma ni ba mazinaciya ba. Anan ake aihuwa ko ayi zina ko ayi wannan, duk ba aiki na ba ne.
قال كذلك. قال ربك.
Yace to haka ubangijinki ki faɗa.
هو علي ولنجعله آية للناس.
Mai sauƙi ne ya aikata haka. Wannan ɗa Allah zai sanya shi aya ga mutanen duniya.
ورحمة منا.
Rahama ce daga Allah, dan za a amfani Isa duniya da lahira.
وكان أمرا مقضيا.
Wannan hukuncin Allah ya zartar da shi cikin Lauhul Mahfuz. To an ce Jibril ya zo da ƙasa a hannunsa, kamar da Qur'ani ya tabbatar. Allah ya ce inna masali Isa indallahi kama masali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakunu. La ilaha illallah. Kasar irike a hannu ihura da iska ta kwasa sai ta shiga wuyan rigar. Shikenan Allah ya gama, ciki ya samu. Ita kuma ya gama saƙon Allah ya tafi. Yanzu muka kalle ta, gata nan tana zancen zuci. Sai yanzu na je gida ne zai ce iya so na kuma a ɗaura mara aure har na je ɗakin aihu, duk can tunanin ta ikora. To ana nuna maka kai mai hankali, in kana sa ido ta ina Allah zai yi abu, hankalin aro aka baka, sai a sinci hankalin. Zato take yanzu sai an je an mata wannan dabara, a ya ɗaura gani ciki ya shiga.
فانتبذت به مكانا قصيا.
Allahu akbar. Sai ta ɗaure tsummo karanta ta shanya, sai ta bar muhallin wanka. Yanzu mu dube ta, ta baro ta yi nisa ma, tun da Qur'ani ce makanan kasiya, wato ba kusa ta tsaya ba, amma ka ce ba tafiya ce mai yawa ba. Misalin taku 9 ma sai ciki wata 9, wato duk taku ɗaya ya zama kwana 30. Sai ga ciki ya tudu, sai ga ɗana motsawa, sai ga kasala, abin da ke samun mai tsohon ciki ya riske ta.
فأجاءها المخاض.
To kun ganta nan, Allah ya ce kun ga naƙuda ya same ta.
إلى جذع النخلة.
Amma a gindin wani kututtulen dibino.
قالت يا ليتني مت قبل هذا.
Jama'a, babbar mu'ujizar manzon Allah alqur'ani. Kaji har dibinon da ke dajin Qur'ani na nuna mana. Eh, ya ce mitu qabla hada, ta riƙe dibino tana kai tona, ina ma na mutu gabanin wannan rana ta zo.
وكنت نسيا منسيا.
A ce tuna an manta da ni, ba ai Maryam a duniya ba.
فنادى من تحتها ألا تحزني.
Ai faɗin haka ko sai ga ta a tsugunne, sai ga jiki na motsa, sai ga kafa ta buɗe, sai ga ɗaya fito duniya da haƙwaransa 30 da yankan cibiya. Ka san annaba da kamala suke zuwa, a ba irin mu ba ne. Kai ran da aka yi cikin kashe babarka ta yi zazzaɓi, sannan kuma zaman wata 9 kai a cikin ta tana dako, da kai za ta bacci, da kai za ta kashi, da kai za ta unguwa, ciwon ciki, amai, gudawa, ai tallar magani ubanka ya karɓo, a je kemis, a je asibiti, duk wannan ma ba shi da aiki ba, aiki sai ran da za ta ayo. Wallahi ran da ta tsugunna na kunan nan gara ta mutu, da duk gaɓoɓin ta ke sun rawa, ka sa ka nemi ta suba, sannan wa ka fito duniya. Kuma inda ka fito miki ne zai biyo, amma in ka kula kana fitowa hankalinta ya tattare ya juya kanka. Mutane take so ta ji daga bakin su, mace ce ko namiji, yayi kuka ko bai ba, da rai izo ko ba rai, sannan ta ji daɗi. Kaga ka fito duniya kuma sai a zo a kewaye ta ana san nikin ji barka ana raya an rabu. Allah ya ce a'a, ba su rabu ba. Ayu hamluhu wa fisaluhu 30 shahara. Allah ya ce da ɗaukar cikin nan da renanta sai ta yi wata 30 cikin matsala. Yanzu ba an haihu ka zo duniya ba, to yanzu kuma sai ka ci ta ci, sai kai bacci te bacci, baka da lafiya ba ta da lafiya, hankalinka a kwance na ta kwanta, kowa ya taba ka kwaɓa ta. Inda za ka fesa kashi turarenta ne, ko ubanka ne zai ce cire cire riƙe da ɓatan jiki, karɓa abinci, sai ta riƙa. Da daddare kowa na bacci ka hana ta bacci. Kai yasa in iyaye suna nan da ka faranta musu, kan a ganka ai sha'awa sun ratso aiki kake rena su. Da zarar ka ɓata iyayenka ne buƙatar ka ba za ta biya ba. Eh, kaga yanzu ita ma ku kalle ta fa kamar aiki ya kare, aka ce a'a.
فنادى من تحتها ألا تحزني.
A gun sai ta ji kira min tahtiha. To tunda aka ce min, wasalin munjaye ya koma ƙasa, to me kira nata Jibril ne a gun.
ألا تحزني.
Da wasalin munjaye ya koma ƙasa, to ɗan ne ma ke magana jaririn. Aka ce Jibril yana kake bakin ciki.
قد جعل ربك تحتك سريا.
Allah ta'ala ya sa albarka mai gudana ƙarƙashin ki.
وإني لك بجذع النخلة.
Ga ɗa ya faɗo, ga warin haihuwa, ga jiki ba ƙarfi, kai ɗaukaka ba ta zuwa sai an jarraba bawa. Ita kaɗai ba unguwar ma fa za a gwada mata mu'ujizar ɗan da ta samu. Malam, annaba sun yi nisa, daga aihuwarsa za ta ga mu'ujiza. Allah ya ce dibino, ku tuttuwan dibino ya mutu shekara da shekaru. Ka san dibino ya sha bamban da kowace bishiya. Eh, yanzu in ka sare kan mutum ai mutuwa dai ko? To dibino ma in ka je ka sare san wannan yankin tsiro ba zai rayu ba. Amma duk wata bishiya an ka kuku akan la ilaha illallah, to ko me zai zo sai ya bar shi da imaninsa. Sanda annabi ya wannan hira, Sayyidina Umar na gon sai ta hide tafi gida, ga ɗansa Abdullahi ya riƙe shi. Za su yi gai gida, sai Abdullahi ya ce baba, sanda annabi yake tambayar ku wacce bishiya ce ta kama da mumini, ya ce har zan ce dibino.
Sai na ga manya kun yi shiru, sai na bari fa annabi ya faɗa, ban faɗa ba. Saboda ana nuna mana su da yaran su suke zama. Mu ne yanzu ba ma zama da yara ko? Da sun zauna ta da kuna ce daga nan marasa kunya. Kun zo gurin zaman manya kuna jin abin da ake faɗa. To in dai alheri kuke manyan, ƴaƴanku su zauna su koya mana. Ko ba kore ƴaƴa muke yanzu? Masallaci kun kore su, gurin zama kun kore su. Ai malam, in kana da yaran ga ƙanana, ja su a jikinka. In ma baka da wani abokin cin tuwo sahihi, ku riƙa ci tare. Eh, za a riƙa kankare ma zunubi, su ba su da laifi. Wanda ka ga ba daidai ba, ka ce kai soko ba haka ake ba, Allah gyara ka, ga yadda za a yi. Kowanne ka gane hannunsa, sai ku shaƙu su gane ka. Eh, amma yanzu in ka ga mutum ya damu da yaransa, to sai dai in an neme shi an ce tun safa ba a gabana ba. Ko ba ma damuwa da yaranmu. Eh, da sun zo gida ku fito waje wasa, ka kora su cikin fitina, sa koyo mummunan al'ada. Eh, to kaga ana nuna mana wato da ƴaƴan suke zama. Kuma in kun duba dibino iya da falala. Matsayin irin azumi na Ramadan, amma ma'aiki ce duk wanda yake azumi ya buɗe baki da dibino. Yace idan kun rasa dibino to ku sha ruwa, shi ma mai tsarki ne. Tunda kaji a hikimar manzon Allah ya ce ku ci dibino, kai ne baka san dalili ba, akwai dalili. Kuma hatta in ka duba littattafa, dibino iya da falalar gaske. A hadisi ma annabi ya nuna wani dibino ana ce masa ajar. A nan in ka same sai dai in ka je kam, shi ma kuma tsada ce da shi. Nan duk ba mu da bihiyarsa, sai an je can ake zuwa mana da shi. Annabi ne ya nuna wannan bihiyar dibinan, ya ce wannan dibinan idan ya yi ƴaƴa, duk mutumin da ya sami ƴaƴansa guda bakwai da safe kan ya ci komai ya karya da su, maza Allah ya ce to wannan mutumin in an masa sammu, sammun ba zai same shi ba, in ji manzon Allah. Shi kadai ne. Kaga a dibino iya da wata falala ko? Kuma akwai dibinon da manzon Allah ya nuna, ya ce wannan in mace mai ciki tana ci, in ta aifa aihe ta aifo ɗa mai haƙuri, in ji manzon Allah. Yace za ta haifi ɗa kyakkyawa kuma mai haƙuri zai zo duniya. Ba za a ba ku irin mai hana ku baccin nan ba. A dibino kaga yana da falala. Kuma a kowanne ko kai yanzu kana cin dibino da sassafe kan ci komai, zuwa guda biyu, zuwa guda biyar, mara dai da sassafe ka dan sai dibino kwano ɗaya ka riƙa ci jifa jifa, amma sassafe kan komai ije cikin ka, to a cikin ka ba za ka yi tsutsa ciki ba, ba za ka yi macijin ciki ba. Kuma wannan basir ɗin ka daina shan maganin sa. Sannan falalar dibino in ka duba hatta ma ayar da malam Iza yanzu yake cewa jizi'in naka, kaga an ce nakala, to annakal dibino kenan. In ka duba wannan aya, Allah ya ambaci dibino a Qur'ani guri 20 yana faɗin falalarsa a cikin sura 17 akai wannan. To yanzu ita ma za a nuna mana falalar dibino. Allah yake ki ɗau hannunki ki girgiza wannan kututtulen dibino.
تساقط عليك رطبا جنيا.
Allah yake za ki gan shi ya rayu, zai ɗau ga ya sama, zai ɗau koren ganye, zai yi fure, zai ƴaƴa, za su zubo gabanki. Eh, biki ci, za ki ji ƙarfin jiki ya zo. Ki sha wannan ruwa, warin haihuwa zai gudu.
وقري عينا.
Idaniya za ta yi sanyi. Ta ci dibino ta sha ruwa ita kaɗai fa, ga jariri a gefe tukunna. Dama da sutura sa izo da yankan cibiya da haƙorinsa. To da ta zauna sai ta ɗora zani, wallahi tankar budurwarta. Ta ce to zan gyara zama, duk wanda ya zo nan isa mini in ce a nan Allah ya bani shi, ko kuma in ɗauke shi mai gajeji na riƙa azumi har mu mutu. Tana ganin in ta zo gari a tsaye gumin mutane me za su gaya mata? To Allah yana warkar da ita kuma. Allah yake ki ɗau ɗanki ki shiga gari. A faɗin matar yanna hanya in kun haɗu da wani mutum ya ganki zai tsegumi ya ce daga ina kike? Ki ce kin ɗau azumi ba kan can rashin magana da jama'a. In siya ki ce ba za ki magana da kowa ba. Ki ɗau ɗanki ki shiga. Sai ta sunkuya ta ɗauki Sayyidina Isa, to makalle ta ga ta ta taho. Sai ta rungumo shi, ta hamilu tana ɗauke da shi, ga ta nan tana kan hanya, mu riƙa duba ta. Hatta shigo gari. To an ce wanda ya fara ce mata ya Maryam nan abokin zamanta ne a masallaci, Yusufun Najari, wanda Yahudawa ma suka rubuta a Bible ɗinsu, wai shi ikanta da ita samu Annabi Isa, Allah tsine musu albarka. Aka ce ai masu ce mata ya ke Maryamu ma mazauna kan hanya ne, wanda ta fara samun su. Eh, mazauna kan hanya. Dalilin wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara sahabbai ma yake ja mana kunne, yake duk mai zama kan hanya, in ji manzon Allah, to wallahi fa ibe hanya hakkinta. Hankalin sahabbai sai da ya tashi, suka ce ya Rasulullahi, menene haƙƙin hanya? Nan muke jerewa mu nemi abinci a hanya, nan ne kasuwar ko? Kaga nan ne yanzu kan hanya ne ko? In kasuwar ma ka je layi layi hanya ce dai. To annabi ya ce in dai kana zama gefen hanya, to ka bai hanya haƙƙinta, in ji manzon Allah. Sahabbai suka ce menene haƙƙin hanya? Manzon Allah ya ce abu biyar ne. Kamar yanzu kana zaune ana nan kuma ana wucewa, to in ka gano dutse mai wucewa zai taka a tuntuɓe, ko kusa za a taka a faci, ko ta kaya ko kwalaba, sai ka je ka ɗauke ka kawar gefe, wannan za a baka layan kayi sadaka ma, in ji manzon Allah. To haƙƙi na ɗaya kenan. Haƙƙin hanya na biyu, manzon Allah ya ce in dai kai musulmi ne mazaunin kan hanya, to ya riƙa juyar da sallama. Muna zaune nan ka zo ka same mu za ka wuce mu, to dole ka sai ka daure kai mana sunnar manzon Allah.
Ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Kaga ka mana sunnar annabi. To mu kuma wajibi za mu maka, dole ne mu maka raddi. Dan ba mamaki mutum ya maka sallama ka ƙyale, mala'iku su tsine ma. Sallama wajibi ce a musulunci. Eh, in ka tadda mutane ka ce assalamu alaikum, to haƙƙin hanya na bi mazaunin kan hanya ya riƙa juyar da sallama, sai ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Idan har kuka yi wannan juna kuna musulmi, to a gurin sai an rubuta muku lada 20 20, mala'iku su yi muku salati 70 70. To yanzu muna sallamar kuwa? Yanzu kiri-kiri za a ga mutum ya zo, wani ma ba zai ma sallama ba, sai dai sannu. Wani kuma zai sallamar a ki karɓa, zai ce salamu alaikum, sai mu ce a amin, a da lafiya, amin. Ba sallama kuka yi ba, saboda Qur'ani ya ce wa idza huyutum bi tahiyati fahayyu bi ahsan minha aw rudduha. Yasa ko gidanka zaka shiga, shiga da kafar dama, kai sallama, ka ce assalamu alaikum, ma sha Allah la quwwata illa billah. Kullum in kana wannan, talauci ya bar gidanku. Kullum ka riƙa sallama, matarka ta karɓa. In ma ja'ira ce ta hiru, umarnin Allah ka cika, albarka za ta zo. Ai tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Ko mota za ka hau, ka leka masu hula ne aka ka wasu sallama su karɓa, ko sauka lafiya. Sayayya za ka yi a kantin mutum, ka zo salamu alaikum, aban kaza, duk ba mai sai dai kawai ka ga buju buju za a samu canji ko alhaji, sallama za ka, assalamu alaikum. Allah ma haka muke kawai su shiga zai ce ba shi siga. To sallaman nan wajibi ce jama'a, ko da musulunci ya hana mai masa sallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yahudu da nasara kar a yi masa sallama. Ma'ana yanzu makocinka kirista ne, kar ka yadda ka yi masa sallama, ai ba addinin sa bace. In ka shi ya tadda kai maka, ai su ne mana ko ba sai ka ji har ya tadda kai ya ce salamu alaikum. Eh, to kaga ba shiru za ka yi marba fa. In ya ce salamu alaikum, sai ka ce alaika ko alaikum. Eh, haka malamai suka ce, haka za a gaya ma, ai raddi ka masa. Ba ka ga Yahudawa suna gaida manzo Allah? In ka duba suratul Mujadala, wa idza ja'uka hayyuka, in sun zo da kai, Allah ce suna gaida kai ya Muhammad, bi malam ya Allah, irin gaisuwar da Allah bai ce a maka ita ba, sukan ce annabi saba alaika, saba alaika. Mummunar kalma ce da larabci, wai ribewa ta tabbata akan ka saboda kin annabi, malam ba Yahudi. To kaga to su ma raddi ka musu. Haka ma yake ke cewa mashayin giya ba a masallama, in ba shi da lafiya kar a dubo shi, in ya nemi bashi ku hana shi mai shan giya. Haka in ka tadda mutane suna caca, suna a yankan nan, ka wuce, ba a masa sallama. Haka wanda itsubun na iya kashi ba a masa sallama. To kun ji, to mazauna kan hanyar kenan, kai gaggawa mu karasa ba. Suka ce ke Maryamu.
لقد جئت شيئا فريا.
Suka ce hakika kun ga Maryama da dawa ba ta reno ita da ba ta zuwa gidan kowa. To ku bari ta zo. Suka zo suka tattara, suka ce kin zo da abun kunya ka, kin zo da abun mamaki. Jama'a, ku ji fa bani Isra'ila wanda ba su kai mu ba, dan duk duniya ba a taba al'umma irin ta annabi ba. Amma mu yanzu mun yi abun kunya, dan zina ta zama abun mamaki gurin mutane. Ku tuna mu ne fa Allah yake kuntu khayra ummata ukhrijal linnas, ba a taba al'umma irin ta Muhammad Rasulullahi. Ya kuma za mu nemi sabo? Zina sabo ce, inda mai zina Allah ka shirya shi, saboda
هارون.
zina masifa ce. Eh, annabi yana cewa duk ƙasar da aka yi ta zina, mutuwar hujja sai ta same sun ji manzon Allah. Ka duka yanzu ba ka hau mota za ka Lagos ba, ka hau mota daga nan zuwa bata yanzu sai Allah Allah je lafiya. Sabo ne kai mana ga wannan mahalifa. Damunar ga ta za a ba mu ita mai yawa, amma kan wata da dace kamar ba a yi ba, saboda Allah ya ce wal baladu tayyibu ya karji nabatuhu bi izni rabbi, ya ce wallazi ka bisa la ya karji illa nakida. Saboda haka muke yi sabo, Allah kiyaye mu ga zina.
يا أخت هارون.
Suka ce ke yar uwar Haruna. To shi Haruna wani mutum ne a gari a cikin maza, mutumin ƙwarai, sun yaba shi, sun tabbatar ba wani mutum wanda za a kwatanta shi da na kirki irin kamar Haruna, kamar yadda dama ita sun san ta kirki ce, kamar yadda mu Qur'ani ma yana ziga ta ko inna Allah hasafaki wa taharaki wasfaki ala nisa'il alamina. To ita shine suka kamo mata mutumin kirki, suna ganin aike ta kware ce. Haba yar uwar Haruna.
فكان أبوك امرأ سوء.
Babanki a nan ya tashi, mahaifinki, amma bai tashi da mummunan aiki ba.
وما كان أبوك.
Bagiya mahaifiyarki ma ba a taba bata mata suna ba. Ta ko ina jama'a sun gudu fa, an cika fili. Kaga sun yabi iyayenta, yanzu ita suke zargi ko? Ita suke zargi. A tun da kuka yaba iyaye, ta ma ta ƙwarai ce. Dan da ta suka yi ai wannan dan tayi ma ba mamaki. To kaga kenan sama a lalace take ko? Eh, to foundation shi yake nema. Kaga da suka ganta iyayen suka fada zuga, ashe kai ma nuni ake ma yanzu da Allah kai halin ƙwarai. In an ga ƴaƴanka a yaba ka, a ce wannan ko dan uban su ma musu kaza. Haka ake so mu musulmi mu riƙa yi. Amma yanzu mun rasa wannan halin. Nan ba na manta wani anguwar mu, saboda rashin iya zama da jama'a, shi da makota ma sai da aka kai ga iban yan sanda, aka sa gini irin wannan, aka rubuta a rubuce, ba su ba ni ba su ba mu ba su. Kuma wallahi yara ne suka hada su, yara, saboda rashin haƙuri. Ai da kaga ɗanka yana kuka, lallabe shi da kwandala, ka ce iya haƙuri. Amma yanzu ba mu da haƙuri akan ƴaƴa, wai sai makota su bata. Kana ganin ɗanka da kuka balle da rauni, sai za ka yi ta baka mu je ka nuna min ka da baka yara ba, baka halina ba.
Abin da muke ba za ku iya ba. Kaga kana zuga shi ka bar baya da kura kuma. Eh, yanzu ku duba sun zuga iyayenta, saboda in fandishin ki faru sama ba za ta lalace ba, ko gini ne ya tsage daga fandishin ne matsala. Da haka suke ce mata babanki gashi, mahaifinki gashi, ke yaya? To tsaro ya yawaita, tsegumi ya cika duniya, sai take ce musu, Sai ta kamo ɗan haka.
فأشارت إليه.
Allahu akbar. Ku kalli yadda ake jarraba mumine fa, duk duniya kamar ba ita a lokaci, amma kun ga yadda aka tsara ta, ko mai laifi ce. Sai ta jawo jariri tana gashi ku tambaye shi.
قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟
Suka ce haba Maryam, wahami isa ne mu zaki mana izgili? Ha? Kaifa nukallimu, ta kaka za mu magana man kana fil mahad, yaran da ke tsimman haihuwa, ga lemar haihuwa jare da shi tsimman goyo, kice ai magana. Malamai suka ce ya riƙe nonon ta na farko, sai isa ki nuna.
قال إني عبد الله.
Farkon magana ya ce inni Abdullahi. Ka san ku hadisin annabi ya ce sunan da yafi kowanne abun Allah Abdullahi Abdurrahman, inji manzon Allah. Shi ma ko kalmar sai ya ce inni Abdullah, ni ne fa Isa bawan Allah.
آتاني الكتاب.
Kuma an ban littafin Injila, za ku gani da shi gaba.
وجعلني نبيا.
Kuma ni annabi ne ko al'umma ta ne.
وجعلني مباركا أينما كنت.
Yace an sanya min albarka inda duk nake, sai kun amfanin duniya da lahira.
وآتاني الزكاة.
Yace kuma an umarce ni da sallah au du'a'i Da tsarkake jikina.
والزكاة. ما دمت حيا.
Yace muddin da numfashi a jikina.
وبرا بوالدتي.
Jama'a sun haɗu, malaman Yahudu, malaman Nasara, ya ce wa barran bi walidati, ni mai biyayya ce ga mahaifiyata gata.
ولم يجعلني جبارا
Shaqiya, ita ni ba jabberan ba ne, ba zan ban da girman kai, kuma har in bar duniya ba zan yi laifi ba.
والسلام علي.
Yace kuma amincin Allah ya same ni.
يوم ولدت.
Ranar haihuwa yanzu kenan.
ويوم أموت.
Yace ba ni ba walakancin mutuwa.
ويوم أبعث حيا.
To faɗin wannan fa malaman Yahudu, malaman Nasara, manyan gari an haɗu, kowa kowanne gida fitowa ake, ba kowa ana barin gida, gudu ake kawai. Suka ji jariri ke wannan magana wanda ko a littafi ba irin ta a rubuce, da fasaha da basira, ai hankalinsa dan ya tashi. A nan zaka ga mutum na janye dan uwansa, wani dan ubanka mu bar gunna, wallahi yau Allah ne ya zo da kansa, akwai abin da zai faru. Wani kuma ya ce a kai dai ka ce dan Allah ne. To cewa dan Allah ne nan magana temu ne. Allah yake cewa kabarat kalimatan takarju min afwahihim in yaquluna illa kaziba. Karshen wannan sura kuma za mu tada lancan. Allah yake cewa ɗana ne, ya kadu samawati ya tafattarna min wa tashaqqu al-ardu takirru jibala hadda an da aular Rahman walada. Subhana anna yakuna lahu walad. Me Allah zai yi da dawai tukunna ma? Cewa dan Allah ne, al'arhi sai da ta motsa. Kai ma yanzu duk muna son yaya nan ko? Kowa na fariya ga da iyali, dama su ne gida. To kai ma da kake son dan, amfani da a gurinka bai wuce abu biyar ba, duk son ɗanka. Bai wuce dai yanzu in ka tsufa ƴaƴanka su taimaka ma ba, in ka mutu su bi ka da addu'a. Yanzu ma tsufan bai zo maka ba, ƴaƴa na ɗebe maka kewa. To duk abin da zaka lissafo da ya kori ga Allah. Allah baya tsufa, Allah baya mutuwa, baya neman taimako. A can a Bakara ma ya ce lam yastanki hal masihu an yakuna abdul lillah. Isa bai kinkima kira shi bawa na ba, inji Allah. Kai walal mala'ikatul muqarrabun, ya ce mala'ikun fada ta ma kullum burin sun cewa ku bayina. Saboda haka abin fariya ne ashe bawa ya ce Ubangiji na ni bawansa ne ko? Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zance ku iya jariri in shi i burge su, ya ce to ba shi kadai ne i magana a jariri ba, inji manzon Allah. Yace ba shi kadai ba ne, inji Rasulullahi. Yace kuma an ba shi mu'jizar da tafi wannan, yana warkar da kutare, ya warkar da makafi wanda aka aibe su makafi, a tara su su 1000, da ya sallah raka'a biyu ya ambaci sunan Allah ɗaya, guda ɗaya zai taba duk sauran su ido. In ya zo taron nan ya ce duk kun cika ba kuma hidin kuka ci, kowa da abin da ajiye a gidansa, abin da ka ajiye din kenan. Kuma a idan ka zai lakaci yin bu'in da ka ɗan yi alwala ka jika wannan ƙasar, in ya hura ta fata kona ɗairan bi iznillah, sai ta koma tsutsuje magi fir fir fir, kuma izo ya tahi na kabari. Nan ne ma suka ce kai, suka ce gaskiya na kabari kana tahin su, amma muna ganin wata dabara ka ce da sihirin ka yake ganowa waɗanda muka suka yi dogon suma muke gaggawar binne su. Yace to tunda haka ne ku nuna man kabarin da ba a zamanin ku aka yi shi ba. Shine shikayar ta nuna cewa sun nuna masa kabarin Samu dan gidan Nuhu. Ya sallah raka'a biyu ko ya ce ya hayyu ya Samu bin Nuhu ya hayyu ya qayyum kun bi iznillah. Sai ga kabari ya barke, na kabari imi ke iya kaɗe ƙasa a kansa. Isa ya ce ya ka tahi da furfura ka ta sanda ka mutu ba furfura. Yace Isa ruhul qudus, ya Isa alkiyama ce ta ba. Yace ai da kai kira na aka haɗa kahi da jijiya da ɓargo, na ji kiran na firgita. Ni ke wanda zan yi tsato nake kiyama ce ta tsaya, ban sanya Allah zai yi da ni ba, shine duk kasin kaina ya ƙone ya zama fari. Yace to shekara ka nawa yanzu a nan? Yace shekara ta 4000. Yace kuma har yanzu ban daina dan ɗaci mutuwa a makogwaro na ba. Ta aiki na gaban mu jama'a, dukkan mu abin tausayi ne. Kowa ya ƙyale ka, ka ƙyale kowa kai ta kanka kawai yanzu. Ta haka Annabi Isa ya riƙa wannan.
Iya yawo gida gida, gari gari, iya wa'azi. An ce shekara 30 kuma suka zo suka ce za su kashe shi. Wannan shine kissar. Kisan nasa tana da tsawo, ba za mu karanta ba, amma kuma dai an nuna cewa ya tattara sahabbansa, ya ce to gashi sun zo za su kashe ni, ku sahabbai na, cikin ku an samu wanda zai yarda Allah zai samar kamata ya zama kamar ni yanzu, kuma a aljanna ta sace zai zama makoci na. Shine wani saurayi iya yarda da wannan. Shine Annabi Isa, Allah ya aiko girgije ta saman masallaci, aka dora shi saman girgiza, aka yi sama da shi. Yasa aya take cewa ma qataluhu wa ma salabu walakin shubbiha lahum, kamanta masu hi muka yi, sai suka bige shi wannan din. To amma bayan sun bige shi suka zo suna jayayya, suna huwa huwa, shine shine, a'a ba shi ba ne, saboda wanda suka kashe din jikinsa iya da wani gashi gazar gazar, shi kuma Annabi Isa bai da wannan gashin. Ka san annaba akwai kamala. To shine dai Annabi ya ce to zance ku iya jariri ma ba shi kaɗai ba. Annabi ya ce a lokacin Bani Isra'ila ma jariri uku yayi zance, in ji manzon Allah. Na farko dai ice shine Annabi Isa yayi magana iya jariri. Na biyu ice maza Allah ya ce a zamanin Bani Isra'ila an samu wata mace da ta aihu, ta zo gefen titi kamar nan, ta zauna, mutane na ta wucewa, dan ta iya shan nono. Tana nan tana nan iya shan nono, tana kallon jama'a, sai ta ga wasu mutane sun taho gayya guda, sun kamo wata yarinya suna janta a ƙasa, suna taka ta, yarinya tana kuka, suna ce mata ki yi zina kuma ki zo ki yi sata, gara bari da haihuwar ki. Matar sai ta ji tausayi, ta ga wannan yarinya rayuwa ta mata gardama, sai ta dan kalli dan jaririnta, ta ce Allah sa dan nan na kar ya zama kamar waccan. Kaga ta mar kyakkyawan fata ko? Dan kawai sai isa ki nono, ice Allah ya sa in zama kamar ta. Wallahi hadisin manzo Allah ne wannan sahihi, wanda duk gashi nan ko Riyadu Salihin ma akwai wannan. Eh, to da ifa kaga kuma kawai sai ya kama nonon sa iya sha. Ita ta shiga zurfin tunani, take ganin to wannan dan ne ku yi magana. Tana gun kuma sai ga wani mutum ya hawo doki zai wuce. Dokin ya koshi, mutumin ya kure a daka, yayi ado, iya ta maka. Ka san doki da shine marsandin su ko? Ko yanzu ma doki dai in ya zo ne mun yi kallo saboda dai wannan tasa. To da ta ga wannan mutum, jin daɗin duniya ya samu. Ka san uwa da ɗa sai Allah ko? Haka Alfazazi ke faɗa cikin Ishriniya, yana minan najmi ahada bal minal gaisa akramu, ya ce minal abdi ahana bal minal ummi arhamu. Ko yanzu babar ka yaya? Da ta ga wannan jin daɗin duniya ya samu, sai ta ce Allah Allah sa ɗana ya zama kamar mutumin nan. Sai ɗan isa ki nono, ya ce Allah ya saka na zama kamar sa. Sai ta ƙwace nonon, inji manzon Allah, ta kalli jaririn ta ce wannan yaron in ba kai ba me yi min bala'i a duniya. Ta ce in ga mutum cikin alherin Allah in ce Allah sa kai ne. Annabi yake gaya sahabbai, ya ce sai ga ɗan Allah ya bashi izini yana zance da uwarsa. Yace wannan da kika ce alisani ne, nace ba a'a. Sai ya ce ai ba mutumin Allah ba ne, fasiki ne, jabberi ne, dan wuta ne. Ai Allah ya gaya mana gaskiya, qul la yastawil kabisu wa tayyibu ko wala wa ajabaka, haramun ka ta burge mumini, ka tsaya kan rabon da Allah ya baka ka zauna lafiya. Tace to wancan ta lalace, kai ma kace Allah sa ka lalace. Yace a'a, jaririn ya gaya masa, ya gaya uwarsa, ya ce waccan da kika ga sun ce mata haka mareniya ce, ba ta da gata, ba sa ƙaunar saka sare suka yi mata kage. Shi yasa nace ni ma Allah sa a min kage ko ban yi ba ko in zaba mai yin ba. Wannan yayi magana in ji Rasulullahi. To jariri na biyu kenan. Jariri na uku, wannan kisa ce doguwa. Annabi ya ce lokacin Bani Isra'ila an samu wani malami ana kiransa Juraij. Da ya ga gari barna ta yawa, shan giya, zina, ba wadda ibar saban Allah, sai ce zanen nan ya fi ƙarfi na, sai ya tafi daji ya haɗa bukkarsa. To da ya je ya haɗa bukkarsa, bai da aiki, sallah, azumi da irin ibada, ya haƙura ma da aure, rahabaniyawa kenan irin mutanen su. To uwarsa tana gari, sai ta ce to ɗana an daɗe ba mu haɗu ba tsawon zamani, zan je in ziyarce shi. Ta je tsakiyar daji ta tadda shi, sai ta buɗe bukka, sai ta leƙa ta yi sallama, sai ta tadda shi ya tafi sallah. Ta yi sallama shiru. Shi kuma da ya ga ya ji muryar babarsa sai ya ce to gashi baba tana kira na, kuma gashi ina ganawa da Allah, waye a gaba kenan? Yace ai Allah na shine ya fita, uwa kan tana da haƙƙi a kaina. To kuma balle sallarsa ta manya in su ne dama an ce ihsani an ta'budallaha ka annaka tarahu ko fa in lam, haka ake son sallama mu ma, in ka ne ka riƙa kuka ma kamar ga ka ga Allah. Ta haka sallar take su ma ta manya. Sai yake so bari in ya gama sallar ya zo su gaisa. Ita da ta gaji sai ta fushi ta koma. To uwa dai da Allah ta kasa haƙuri da ɗanta, sai ta aka daɗe, sai ta ce bari dai in koma in ziyarci ɗan nan yau ko za mu gana. Ta kuma zuwa na biyu, tana sallama ya shiga sallah. Ta gaji da tsewa nan ma ta koma. Ya na gama sallah ile ko bata nan. To ran karo na uku nan Allah ya aika ta abu. Ran karo na uku ta kasa haƙuri ta sake dawowa. Ta yi sallama, ta yi sallama, sai ta leka ta ga sallah yake, ta ce kai, na zo ya ki saurara ta, na zo bai sauraron ba, yau gashi na uku. Ta ce to na gan shi sallah yake, shi yasa bai kula ni ba. Ta ce to duk karatun ɗan uwa na gaba da ɗanta. Ta ce kuma ai ka bar gari ne dan baka son zina, to ni aure ne in same ka ba zina ne ba, don haka tunda baka son barna Allah ka haɗa shi da fuskar zina. Sai ta juya. To ka san iyaye sun fi ƙarfin wasa. Sai sa ɗazu na gaya muku wallahi duk in dai lambar iyaye ta sha mutum ya shiga uku. Duk kursa miki ayi musu fama kai kai. Wallahi malam in ka jajirce da faranta iyayenka da mutunta su da runguma su, wallahi malam rayuwarka za ta yi kyau.
Ku duba dai, uwa ce kuma malami ne na Allah. Abin duk da yake kuma Allah fa ya yarda ma. Amma tana cewa Allah haɗa shi da fuskar zina, Allah ya ce ki je na karɓa. Sai an yi akan kuwa. Allah sai ya haɗo jar iska, hadiri irin mai ban tsoron nan. Sai ga wani mutum na kiwon dabbobi, ya ce to iskan nan in na haɗe da bishiya kar bishiyar ta faɗo. Yace bari in ɓuya a bukkar can. Sai bai gefen bishiya ya tsugunna iya cikin bukka, malam na can na sallah bai san yayi bako ba. A garin sai ga wata karuwa ta je ta dawo daga wani guri, kowa ya san ta a ƙasa, ga ta kyakkyawa ba irin ta a zamani. Sai ta ga ita ma iska ta haɗe, sai ta je ta faɗa bukka. Da an ɗan yi walƙiya haka sai ta ga mutum, wannan makiyayi. Kai kan ajima dai kan iska ta wuce, sai da suka yi zina da wannan mai kiwon. Shi bai san ma baki sun shigo bukka ba, iska ta baje, ita ta dawo gari, mai kiwo ita fi. Ba a yi wata 2 ba sai ga kasala, sai ga irin tambayar nan, to ke kina a ciki ne fa da ke? Tace i. To ki aka gaya mana ubansa, tace wallahi yana da uba. Tana aihuwa sai tace ga wanda ya mata. Eh, tace ai malam ne. To a shararan gari masu irin sharrin nan ga almajirai, shikenan suka ce wallahi kin fi kowa gaskiya, gashi ma kamar an tsaga kara yana ba kyau ne, aikinsa ne, to ya za a yi aje? Sai aka ebi dogare da hukuma, aka je aka rushe bukka. Hadisi ne na manzon Allah fa. Aka jawo shakar, aka ci mutuncinsa, izo gari cikin wani hali. Aka ce ba ma musu, ku ba shi ɗansa kan ya ja aya. Ake kima ɗan aka bashi ɗana, aka ce i ɗana ɗanka ne, kana cewa ba kyau ashe. Ya ce to abin da nake so da ku kuma haƙuri, zan sallah raka'a biyu. Aka ce to sarkin sallah yi sallar ma, ba da sallah kuke ha'incin ba. Eh kai mutane mala, eh to ka san malamai yaza ko zaga suna da bakin jini, sun yakuri kai sallar. Aka zuba mar ido a fada. Annabi ya ce da ya sallah raka'a biyu sai ya ɗauka gidansa, sai ya ce ina jaririn? Aka ce gashi. Sai ya doki kan ɗa, ya ce ya sabi mana abuka, yaro wane ne ubanka? Kowa sai da iji jaririn ya magana, ya ce abuna ra'il gana, fulanin ra'i, fulanin ra'i, babana wane ne mai kiwon dabbobi, wane ne babana. Sai ce to kun ji mahaifinsa, na bar ku lafiya. Aka kamo shi ana shafarsa, waliyin Allah, mun tuba, Allah baka haƙuri, ai ba za mu barka ka tafi barkan ne mu muka ta dinare. Yace ku je ku min yumbuna ta da. To wannan kissa ce mai tsawo muka yanke, shine
الذي فيه يمترون.
To wannan shine jariri na uku. Kuma in mun duba suratul Buruji nan ma jariri ya magana ko? In mun duba suratul Yusufa nan ma sun ka jariri. To dai malam yana sauri, zalika me kace?
ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون.
Wannan ita ce maganar Isa dan Maryam, magana fa ta gaskiya wacce suke gaddama a kanta.
ما كان لله
Haba jama'a, ai bai kamata ga Allah ba.
يتخذ من ولد سبحانه.
Allah ya riki ɗa, Allah ya riki ɗa, Allah ya riki ɗa, Allah ya riki ɗa.